Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Shirin Taskar Daza TV kuke kallo da saurare, tare da ni Hassana Magaji. A cikin taskar namu na yau za ku ji cewar mai girma gwamnan jihar Naija ya biya bashin naira miliyan 200 na kuɗin WAEC da ake bin gwamnatin da ta shuɗe. Wata uwar gida ta kela yawa amarya tafasasshen ruwa a nan jihar Neja. To madalla, shirin taska zai buɗe ne da ɓangaren ilimi, inda mai girma gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya biya bashin sama da naira miliyan 200 da hukumar zana jarrabawa na WAEC ke bin jihar na jarrabawar ɗalibai da ta gada daga gwamnatin da ta shuɗe. Kwamishiniyar ilimi a matakin farko na jihar, Dr. Hadiza Asabe, ita ce ta bada tabbacin hakan yayin zantawa da Daza TV.
Don wannan bashin na miliyan 205 da ya biya, bashi ne na baya, na gwamnatin baya da ya taru har ya kai ga in aka yi jarabawa sai a riƙe ma yaran result ɗinsu. Sai ya kasance iyaye suka zo shekarar nan suka biya kuɗin jarabawan yara na WAEC, amma sabida WAEC tana bin jihar Niger bashi na wa'annan kuɗin, sai suka riƙe masu result ɗinsu na WAEC. Sai magana ya zo gaban shi mai girma gwamnan jihar Niger, sai ya ga wannan ai abin kunya ne a ce a jihar ɗin shi iyaye su biya kuɗin yara na jarabawa, sabili da bashin da ake bin Niger a riƙe masu result ɗinsu. Sai ya bugi ƙirji ya ce in Allah ya yarda zai yi ƙoƙari ya ga yadda ya share wannan bashin. Kuma Allah cikin ikonsa ya bashi iko, alkawalin da ya ɗauka ya ce cikin wannan watan na Septemba zai biya, kuma Allah ya bashi iko ya share bashi nan gabaki ɗaya karkab.
To a ci gaba da labarin da ya shafi gwamnatin jihar Niger, gwamnatin jihar Neja ta ankarar da al'ummar jihar bisa wani lamari da ake zargi na kama da damfara da ta kunno kai a faɗin jihar. Da take zantawa da Daza TV, kwamishiniyar labarai na jihar Hajiya Binta Mamman ta ce wasu mutane na bin ƙauyuka suna karɓan kuɗaɗen al'umma da cewar za su yi masu rajista na tallafin da gwamnati ta baiwa al'umma.
Akwai wayansu group ɗin mutane haka wayanda suke bi ƙauyuka suna yi ma mutane registering, suna buɗe musu account da sunan cewa gwamnati za ta ba da tallafin palliative, suna buɗe ma jama'a account suna karɓan 500-500. To ni wannan abun ya ɗan dame ni kaɗan, saboda ina ganin kada a zo an gama raba palliative ma wayanda suka ba da kuɗaɗensu, suna tunanin za a zo a ba su kuɗin gwamnati, a zo kuma ba kuɗi aka bayar ba, tun da gwamnatin jihar Niger ta ce kar a raba kuɗi, kayan abinci za a siya a raba ma al'umma. To da suke zuwa suna buɗe ma jama'a wannan account ɗin da sunan cewa akwai kuɗin palliative wanda za a kawo, za a raba 8,000 8,000 kowane mutum dai, saboda haka ana so ka buɗe account domin kuɗin nan ya tashi zuwa nan account ɗin zai shiga. To shi nake so na yi amfani da wannan dama na yi magana, ban san ko ƙila sun zagaya sauran Yawwa, abin nan ba.
sassa.
Kada su je suna amfani da sunan gwamnati cewa za a raba ma mutane kuɗi, a zo kuma daga ƙarshe ya zamanto ba haka ba, sun yaudari mutane da sunan gwamnati. To shi nake son yi amfani da wannan dama mutane su yi hattara.
To a ɗayan ɓangaren kuwa, Majalisar Dokokin Jihar Neja ta buƙaci gwamnan jihar Neja Umar Muhammad Bago da ya gaggauta kammala aikin titi na bayan gari da ke cikin garin Minna da ya haɗe da shataletalen Dana da ke Mai Tumbi zuwa Mai Kunkele. Ɗan majalisar yankin mazaɓar Bosso, Honorable Abubakar Suleiman Gamna, shi ne ya yi wannan kiran bayan gabatar da wata ƙuduri a zauren majalisar.
Wannan hanyar da muke magananta, muhimmancinta yana da yawa. Bypass ce wanda aka yi don dai a ga yaya za a rage cunkoson ababen hawa a cikin garin Minna.
Don wanda ya taso daga Abuja ba lallai sai ya bi cikin gari ba, zai bi wannan bypass ɗin don ya bulla a Maikunkele ya ta tahiyansa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, yin wannan bypass ɗin zai sa garin Minna ya bunƙasa. Duk wasu gidaje da sauransu, in ka bi hanyar za ka ga da an fara, mutane sun fara maida hankali na komawa can. To amma rashin ƙarashe wannan hanyar ya sa abubuwa sun dagule. Musamman daga nan Dana zuwa nan bakin gada na railway, za ka ga mutanen da suke wajen nan suna cikin hali.
Bugu da ƙari, Majalisar Dokokin ta ƙara yin kira ga Gwamna Bago da ya gaggauta daƙile matsalar ruwan sha a zauren majalisar. Ɗan majalisa mai wakiltar yankin Suleja, Murtala Adamu Badaru, shi ne ya yi wannan kiran a zauren majalisar yayin da ya gabatar da ƙuduri na gaggawa mai taken buƙatar daƙile matsalar ruwan sha a ƙaramar hukumar Suleja. Ya kuma yi wa Daza TV jawabi jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar.
Ƙauyuka da suke bayan garin Suleja da su ma suke cikin garin Sulejan ma, kamar irin su Kwamba, irin su garin Maje ɗin da kake jin sunanta kullum, kamar irin garin Madalla, duk girman garin Madalla, irin su Chaza, irin su ga sunan da yawa, su Rafin Sanyi, duk inda kake jin sunayen garuruka da sauransu, to ba su da ruwan sha, Malam Nura. To da wannan ne ya zamanto wajibi a matsayina na wakilinsu, wanda ni na san wannan matsala, kuma babu wanda ya kamata ya kawo magona wannan koken nasu da ya wuce ni. To kuma na ɗauki alkawari cewa zan yi, shi yasa yau na gabatar ma gwamnatin jihar Niger da don Allah a yi ƙoƙari a taimaka a kai musu wannan ruwan sha. Sannan kuma cikin garin Sulejan ita kanta, in aka kawo ruwa, a cikin kashi 100 na ruwan da ake sakewa, kashi 70 watsewa yake.
Hatsaniya ta kaure tsakanin uwar gida da amarya a Magamar Daji da ke ƙaramar hukumar Magaman jihar Naija, wanda hakan ya kai ga uwar gida ta kilaya wa amarya tafasasshen ruwan zafi da ya yi sanadiyar ƙonewar rabin jikinta. Kawo yanzu dai tana asibitin gari da ke cikin garin Kwantagora inda take amsar magani. Amaryan ta bayyana cewa uwar gidan ta mamaye ta ne a lokacin da take gudanar da sallah, kamar yadda ta yi mana ƙarin haske lokacin da muka kai mata ziyara a asibiti.
Baban shi da ƙanin babanta da abokin mijinmu da shiya da mahaifiyatai aka zauna da muwa, aka sulhunta mu, aka muna magana. Na ba ta haƙuri, na ce ta yi haƙuri, ta ce ta yahe mini. Na ce na gode. Mun wuni kwanan mu 3 da jidali da faɗa. Mun yi faɗa ranar Alhamis, ranar Lahadi sai ta ranar Laraba, Asabar sai ta je gidansu. Da ta je gidansu sai yayanta ya ce mata kar ta yadda sai ta rama, idan bata rama ba sai ya ci ubanta. To ranar Lahadi ƙarfe 2 ina sallah, na sallame, ban isu addu'a ba, kawai sai ta watsa man ruwa ga jikina.
Kawo yanzu dai uwar gidan na tsare a wurin jami'an tsaro inda suke gudanar da binciken da ya dace. Bayan gudanar da binciken, sun bayyana mana cewa za su iza ƙeyansu zuwa gaban kuliya. To yanzu bari mu leƙa ɓangaren ta maula domin jin wainar da ake toyawa a ɓangaren wasanni tare da Ilyasu Abdulrahman Kwantagora.
To a ci gaba da zaƙulo muku wasanni da zamu rinƙa yi na ƙasashen ƙetare da ma sakamakon wasannin da kuma na nan gida ma Najeriya a taskar Daza TV. A yanzu za mu leƙa ƙasashen ƙetare kai tsaye. Mai koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Xavi Hernandez ya hito na shilanta ma duniya cewa akwai waɗansu 'yan wasanni da yake ta harare a ƙungiyoyi daban-daban a faɗin duniya. 'Yan wasannin dai akwai ɗaya a babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, akwai kuma ɗaya a babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juve, akwai kuma ɗaya a babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To sai dai da aka tambayi Xavi ɗin ya kasa. To sai dai aka tambayi Xavi ɗin waɗannan 'yan wasa waɗannan 'yan wasa ne, ya ce ba zai gaya ma duniya ba. Amma da zaran ya tantance tabbatar da zai samu waɗannan 'yan wasa, zai shaidanta ma duniya, in ji shi. Fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa na mai suna Paul Pogba ya fito yana gaya ma babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juve ta mashi afuwa, domin kuwa zargin da ake masa na cewa ya sha miyagun ƙwayoyi. Ya ce tabbas ya sha waɗannan miyagun ƙwayoyi, amma hawa ba a sanin sa bane ya sha waɗannan miyagun ƙwayoyi, don haka wannan ƙungiya da kuma al'ummar duniya masu ƙaunarsa da fatan za su yi masa afuwa, in ji shi. Idan muka dawo nan gida Najeriya kuwa, shirye-shirye ya yi nisa na fafata wasan Firimiya nan gida Najeriya.
To sai dai masu ruwa da tsaki suna nan suna shirye-shirye don ganin cewa an samu assistant referee, wato na'urar nan ta ba, don ganin cewa su ma sun shigo kamar yadda ake damawa a faɗin duniya. Masu ruwa da tsaki tuntuni lissafin su yayi nisa na kawo wannan na'ura, to sai dai lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. A nan cikin garin Kwantagora da ke jihar Neja kuwa, Ubandoma ta zirawa Neja United ƙwallo ɗaya mai ban haushi. A yau kuwa United za ta anshi bakuncin KG Pillars a Tamfil da ke cikin garin Kwantagora da misalin ƙarfe 4, inda Eldin za ta anshi bakuncin Salma City a Takanikal a nan cikin garin Kwantagora da misalin ƙarfe 4. To sai dai wasannin lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da abin da zai wakana. Ƙarshen shi wannan rahoton kenan, Ilyasu Abdulrahman, Kwantagora, daga taskar Daza TV.
Da haka ma dai shirin taskar Daza TV ya kammala. A madadin shugaban gudanarwa na Daza TV, Nuruddini Isiyaku Daza, wanda ya tace shirin, Yusuf Mustapha Batsari. Sunana Hassana Magaji da na gabatar nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.